To masauraro, gashi Allah ya ƙara dawo da mu inda muka fara dai ci gaba da nausawa a cikin wannan labari na wannan matashiya. To muna sake miki lale marhaban da shigowa a karo na biyu.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To yau na ganki dai kusan kamar cikin fara'a kika ɗan shigo ko?
Na shigo cikin fara'a, amma kuma to dai gashi nan.
To shi kenan. To idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya inda kike mana gabar mahaifinku ya shigo cikin gida bayan da shi saurayin naki ya zo ya kawo miki hadisi da ya karɓa littafi wajen ki aro, kuma ya gani bayan ya ce ki daina kula shi, kuma ya bayyana a kanki inda yake cewa ina waya ki bani, kika yi masa ƙarya cewa tana gurin ƙawarki, ya ce to tashi a je a karɓo. A daidai wannan gabar muka tsaya ko idan ban manta ba. To daga nan sai me ya faru?
Ya ce min na je na karɓo wayan nan, sai na ce to. Da na ce to, sai na sa hijabi na, sai na fito. Da na fito, dama kanwata lokacin saurayinta ya zo suna zance. To tun da ya gama abin da yake faruwa, sai ya ce zai tafi. Ni kuma sai lokacin na ce dan Allah ya jira ni in je gidan su baby in dawo. Sai yake ce min, haba yaya, ya zan aiki tafi yanzu? Ki je wannan ɗin nan, ki je har unguwar su ki dawo. Bari in raka ki. Sai na ce mai a'a, kar ka raka ni, kawai ka tsaya ka zauna a nan, kawai ku ci gaba da magana da ita har na dawo. Sai ya ce mun to, har ma take cewa ki ko ki bashi waya mana. Sai na ce a iyale shi. Sai na je gidan su baby.
Wayar tana ina? Tana jikinki?
Tana jikina lokacin. Sai na je gidan su ƙawatawa. Da na je gidan su ƙawatawa, sai na gaya mata abin da yake faruwa. Sai ta ce to yanzu ya za a yi? Sai na ce ba ni leda fara. Sai ta ce min to, sai ta ɗauko. Sai na cire layin.
Ƙulla ruwa?
Eh, sai na cire layin, na ɗan kanannaɗe shi, na ɗaure shi, sai na ɓoye shi. Sai na ce mata bari in kai masa waya kawai a haka. Sai ta ce to shikenan, da safe dai zan zo kuma menene. Sai na ce mata to shikenan. Sai na dawo. Ina dawowa sai saurayin ƙanwar nan tawa sai yake cewa ya akai kin karɓo waya? Sai na ce masa eh gata. Sai ya ce ai na ga ba layi a ciki. Sai na ce ƙyale shi, a haka zan bashi. Sai yake cewa kai yanzu idan kika bashi a haka ai zai yi tunanin wani abin, kawai ga layi ki san a ciki ki bashi ya gani da layi, shine kawai idan ya ƙwace waya hankalinsa zai kwanta, amma in dai ba haka ba da matsala fa. Sai na ce mai a'a ba wata matsala, ai kawai na san halin shi, ba wata matsala, kawai in ya karɓi wayan ma ba lallai ya duba ba ko ya buɗe, kawai ni a haka zan bashi. Ya ce to shikenan, Allah ya taimaka, ya tafi. Da ya tafi shikenan, sai na dawo gida. Ina dawowa gida sai na bashi, sai na ɗauko wayan nan, eh, sai na shigo gida. Eh, sai na a'a a soro ma na same shi yana jira na. Sai na bashi wayan nan. Ina bashi wayar sai ya ce min ina layin cikin waya.
Wancan lissafin ya ƙwace miki.
Sai ya ce min ina layin cikin waya. Sai na ce mai baya guri na. Sai ya ce yana gurin wa? Sai na ce mai ai yana gidan su baby. Sai ya ce wallahi komai dare sai na je na karɓo shi yau.
Damuwa ta, wayyo damuwa ta, Allah masanin damuwa ta.
Sai na ce masa to bara na je na karɓo. Sai ya ce ni za ki raina wa hankali? Ni za ki cire wa layi ki miƙo min fankon waya? Kawai in gaya maka sai na jamari.
Mun san kaddara ba ta kaucewa wa'adinta. Damuwa ta.
Ya dalla miki mari.
Eh, kawai ina jan marin nan kawai sai na fashe da kuka, sai na ce layin nan ba baya wurina kuma yana gurina.
Ba kin ce kin kulle shi a leda ba?
Eh, a lokacin yana gurina. Sai na ce mai ba in sai na ce mai baya nan. Sai ya ce ai sai na fito daga layin nan, sai na fito da layin nan. Na ce ki daina kula wancan yaron, na ce ki daina kula shi, amma sai kin kula shi. Shine yanzu layin ma kika je kika cire, wato ki samu wata waya ki sa ki kira shi ko. In gaya maka sai ya fara duka na a lokacin.
Duka?
Eh, sai yake cewa ba za ki aure shi ba da hannu. Ai shi baya duka da wani abin da hannu. Sai lokacin sai makocinmu zai shiga cikin gida. Sai yake cewa a'a malam wane, me yasa kake dukanta? Ya kake dukanta? Su fa yara sai haƙuri, kawai ka yi haƙuri, me tai ma haka kake dukanta? Sai yake cewa yarinyan nan na gaya mata, na gaya mata ta ƙi ji, na ce mata ta daina kula yaron nan, dan iskan yaron nan, na gaya mata amma ta ƙi ji saboda yaron nan mayaudari ne. Na je gidansa hawwansa na samu wansa ya ce mun ba yanzu zai aure ba, karatu zai yi. Amma yarinyar nan ta ƙi ji, ta daina kula ni. Kawai da na tashi na rusa wani ihu, sai na fara cewa wallahi Abba zan mutu.
Komi ka gani ya yi faro da dalilinta. Damuwa duk inda.
Ta zo yarda Allah ya yi ka huta.
Abba, zan mutu. Sai maƙocin mu ya ce, ke dama baki da kunya, ba za ki mana shiru ba? Sai na ce wallahi mutuwa zan yi in dai ba aura min shi ba.
Kike faɗan wannan?
Eh.
Kuma da gaske kike zaki mutuwa?
A lokacin sai mahaifina yake cewa mutuwa zaki, to ki mutu. Mutu mana, na ce ki mutu don uwanki mutu. A lokacin in gaya maka sai na ce wallahi, kuma ni ban yi shiru ba, ina ta cewa wallahi mutuwa zan yi, wallahi mutuwa zan yi.
Kina kuka?
Eh, ina kuka, ina cewa wallahi mutuwa zan yi.
Za ki ɗan iya rera mana da kika yi a lokacin? Babu damuwa, za mu iya karɓar sa mu ji.
Ina cewa abba zan mutu. Yana mutu mana don ubanki.
Banda zagi.
Eh, to haka yake ce ma a lokacin. Sai makwacin ya ce dama ba ki da kunya, ba za ki shiru ba, ana magana kina magana. Ko sai ya ce min to wallahi ko za ki mutu ba za ki aure shi ba. Kawai a lokacin ni dai ban sanya aka ba, kawai sai na yi ƙasa.
Kika tsuguna.
Eh, da na yi ƙasan nan.
Haƙuri za ki bashi?
A'a, kawai sai na ga ana, sai na buɗe ido na dai na ga an ɗan shafa min ruwa a fuska.
Su ma kika yi?
Ban dai sani ba, amma ni dai kawai haka na gani. Na buɗe ido na lokacin.
A soran ake yafa miki ruwan ko a cikin gida?
A soro. A soron a gurin kuma ga mahaifin nawa ga makocin na, amma makocin ne yake samu.
Ina babanku?
Shikenan. Tana cikin gida ba abin da ta ci, kuma tana jin duk abin da ake yi.
Me yasa?
Saboda gaskiya ita ba za ta yi magana ba ai.
Shiru shiru ce?
Eh, gaskiya ba ta da zafi, gaskiya ba ruwanta, ba ta da zafi.
Muna jin ki. Aka yayyafa miki ruwa.
Eh, sai lokacin sai na tashi, sai ya ce shikenan ka zama shaida.
To.
Na wannan yarinya ta je ta kirawo shi goben Allah ya kai mu, ya kawo min iyayensa su taho da sadaki, sadaki kawai zan karɓa, zan ɗaura mata aure gobe da shi, amma ba ni ba ita.
Eh?
Kuma sannan duk wani abu da uba yake wa ɗansa ko tsinke babu abin da zan mata.
Kada ka yi wauta, bari ɓarota. Ta yin addu'a rabbi shi ne masanin matsalolin buƙata. Allah masani.
Sai maƙocinmu ya ce kin yarda?
A daren wai?
A daren. Sai maƙocinmu ya ce ke kin ji abin da ya ce, kin yarda? Buɗe baki na sai na ce na yarda.
La ilaha illa.
Sai ya ce kin yarda, dama ba ki da hankali. Sai na ce masa eh na yarda kuma zan kira shi. Sai shi kuma wannan kalmar sai ta fusata mahaifina. Sai ya ce ke kin isa ma ni za ki juya? To wallahi baki isa ba, ko za ki mutu wallahi ba za ki aure shi ba. Na janye magana saboda ina tunanin ina tunanin maganar farkon da ya kawai dai a matsayin gwada ne.
Gwada ki yake dama. Eh.
To kawai kuma sai ya ji na ce haka, sai ya ce to ko za ki mutu wallahi ko bayan raina ba za ki aure yaran nan ba. Kawai in gaya maka sai ya wurgo in, sai lokacin dama waya tana hannun makocinmu. Sai ya shiga gida a fusata, sai ya banna a tsoron nan da makocinmu.
Ku kuma uku shikenan ba wani ya ɗauki.
Eh, makotanmu duk suna waje, wasu ma duk sun fito saboda jin ihu na.
Kin rikita unguwar.
Eh, kawai dai wasu duk sun fito, amma dai an rasa wanda zai shigo ciki. Daga wannan makocin namu da yake gaskiya babba ne sosai, yana da yaya. Sai yake cewa na gane shi, wannan yaron da yake zuwa mai lifan ko? Sai ya ce eh shine. Sai ya ce in ji makocinmu.
Inji wa? To.
Sai yake cewa dan iskan yaro. To shikenan, ko ni wallahi in ya dawo sai na san an mai duka, da yake yana da manya yara, manya maza manya. Sai yake cewa
Kin ga da lallaba abin yake amma shi ma ya fusata.
Sai ya ce sai na sa an mai duka wallahi na ƙara ganin shi a eriyan nan sai na sa an zane shi. Ai ba kai ba, ni ma sai na dake shi wallahi, ba yaran ba, duk sanda muka ƙara ganin shi a layin nan. Kana ji? Sai na ji sun ce haka. Da na ji sun ce haka sai na yi shiru, sai mahaifina ya shige cikin gida. Da ya shige cikin gida sai makocin nan ya tsuguna a gabana, sai yake ce min kin gani kin bata wa mahaifinki dai, dan Allah ki je ki bashi haƙuri. Ya ringa yi min nasiha, sai ya ce wace ce ƙawarta ki da kika je kika karɓo waya a hannunta? Sai na faɗa mai, sai yake cewa ai yan unguwar nan duk ba su da mutunci.
Shi ba ɗan unguwar da ya dama.
Eh, yan anguwan da na faɗa mai duk ba su da mutunci. Ke irin wannan ne ƙawayenki, irin wa'annan yara marasa kunya, eh su ne ƙawayenki, wataƙila ma su suka zuga ki. Sai yake cewa mahaifin na kafin ya tafi, sai yake cewa ka yi haƙuri, sai haƙuri, ka san samarin nan idan suka zo hure musu kunne yake. Wataƙila akwai abubuwan da ya gaya mata, ita kuma ta hau ta zauna, kuma tabbas haka ne. Kowa idan zai yi aure yana son, baya son auren da zai shiga tashin hankali ko uquba ko wani abu mai kama da haka. Yana son da ya yi auren da hankalinsa zai kwanta. Kuma a lokacin da muke tare da shi yana ce min idan ya sa Aiki idan zai sayo wa 'ya'yansa a tamfar 5,000, to ni sai ya sayi min ta 20,000.
Su ne hore-horen da ya dinga yi.
Eh, yana kuma fifita ni ma fiye da 'ya'yan da zai haifa, duk da dai kaga ba su zo ba.
Eh, tunda kamar labari ne kuke na littafi ko?
To dai a yanda yake gaya mun. To haka kuma gaskiya shi wata ran ma zai zo da kafarsa, wata ran ma ya zo a keke, wata ran ma ya zo a lifan ɗinsa, amma kuma zai zo ya yi ta gaya min dai abubuwan da zai faɗa min ya tafi, amma ₦5 ɗinsa ba ta taɓa shiga tsakanina da shi ba.
Kuma kin ce dama Bata dame ki ba.
Kuma dama bata dame ni ba, ba ita ce a gabana ba, kawai ne shi nake so a lokacin. Shikenan sai mahaifina yan sai maƙocinmu
Sai mutum ya ce ki shiga cikin gida ki je ki bada haƙuri.
Eh, ya ce in je in ba shi haƙuri, ya ringa min nasiha, ya ce iyaye ba abun wasa ba ne ba, ke yanzu akan wani zaki bata wa mahaifinki rai, kin ga gaskiya bai kamata ba, kaza yayi mun faɗa. Sai na ce mai to shikenan, na gode. Sai ya ce tashi ki je ki ba shi haƙuri. Sai na ce mai ai yana ɗakin sa. Sai ya ce mun to da safe ki ba shi haƙuri. Sai na ce mai to zan ba shi. Sai ya ce to tashi ki tafi gida. Sai na ce mai zan tashi. Sai ya tafi da ya bar ni a sauran gidan. Yana tafiya ya bar ni. To shi kuma mahaifina da ya shiga ɗakin sa sai ya kulle. Ita kuma mahaifiyata dama tana ciki tana zaune dai, amma ba abin da ta ce. To lokacin ma sai makocin nan namu yana fita, sai ta zo ta rufe gida.
Na gane.
Ita mahaifiyar tamu.
Ke kina tsakar gida?
A'a, ina soran dai.
Ko kin ki tasowa?
Eh, ina na ki tashi, ina soran.
Na'am.
Kawai ta zo ta ƙara wuce ni, bata ce mun komai ba. Shikenan na ringa kuka kawai. In na fara gyangyaɗi na tuna abin da ya ce, kawai sai na buɗe ido na a haka na kwana a soran nan.
Kin tuno me?
In na tuno kawai abubuwan da suka faru da cewa ko zan mutu ba zan aure shi ba.
Sai gigita miki rayuwa.
Eh, kawai sai in tashi in ci gaba da kuka a haka na kwana a soran nan.
A soro da sauro da komai.
Eh, a zaune. Eh, kuma sannan ba wanda ya zo ya ce man in tashi. Shikenan sai na ta in sai da Eh, ai ka san me, yawanci ma duk makotan ma duk ba sa son sa, haƙƙin gidan mu ma duk ba sa, saboda ba shi da sana'a amma da zai riƙe ni.
Gidan naku ba sa yin al'amarin kenan. Me yasa to?
Kuma dan isa ne na kuma ka san me, A lokacin ita ƙanwata saurayinta idan ya tashi zai kawo mata irin Ramadan basket haka da kayan toshi, amma ni dan kunne bai taɓa shiga tsakanina da shi ba.
Ke karɓa.
Kuma duk yan matan layi mu kowa za a kawo mata, zuwa ki gani, a Allah ya sanya algaidi, a kaza, ai kaza, ai saurayina ne, ai kaza, ai kaza, amma ni kan ban damu ba, kuma ban taɓa ɗauko wani abu na ce gashi ya mun ba.
Shi bai taɓa gaya miki wani abu bai ce dalili kaza bana dan kawo kaza ko
Bai taɓa gaya mun ba. Bai taɓa gaya mun ba.
Duk sun tsane shi, an tsane shi gaba ɗaya.
Eh, duk ba sa son sa, amma kuma ni a yanda nake nuna mai kowa ma yana son sa, saboda duk wanda ya fito ya nuna min kiyayyarsa to za mu raba jiha da shi.
Allah.
Haka ne.
Kowaye.
Kowaye za mu raba jiha da shi, tunda ni a gani ma na yi wannan abun ballantana. To sai muka ci gaba da tafiya da shi a hakan sa'in gari ya waye aka yi sallah asuba, ina jin su duk suka fito suka yi alula suka koma, ni ma na zo na yi awala na yi sallah.
Wanda ya kula.
Eh, na yi sallah. Sai da gari ya gama wayewa sai na shiga ɗakin mahaifina a lokacin, sai nake ce mai, "Abba, ina kwana?" Sai ya tausaya min a lokacin saboda ya san a sauro na kwana.
Allah masanin damuwata, wani laifi ne damuwata.
Sai yake ce mun wanta, sai na ce na'am. Sai na ce dan Allah Abba ka yi haƙuri, duk abin da na yi maka ka yafe min, ka yi haƙuri. Sai ya ce shikenan na haƙura, ba komai, na yafe miki, amma dan Allah ki fita daga harkar wannan yaron, ba na son ki da shi. Sai na ce mai to. Sai na ƙara fashewa da kuka a lokacin.
A gabansa?
Eh, sai ya ce to kuma Mai hawaye kuma mai ciwo.
Mai hawaye ko mai ihu? Eh, mai ciwon nan.
Sai na ce to yanzu kuma kukan me kike yi? Sai na ce wayata za ka bani. Sai ya ce waya? Sai na ce i, wayata za ka bani. To ki min alƙawari ba za ki ƙara kiransa ba. Sai na ce i, ba zan ƙara kiransa ba. To shikenan, yanzu in na baki waya shikenan magana ta mutu? Na ce eh. Sai ya ɗauko wayata sai ya bani.
Ba a ƙara magana sim ba?
Eh, ba ƙara magana sim ba, sai ya bani wayan nan, dama sim ɗin yana wuri na.
Amma kuma ka bakin ce mana.
Kuma akan sim ɗin ma aka dake yin.
Eh, kin ce kamar a soron kuma da zai shiga cikin gidan ya cillo waya.
Eh, ai makocin namu ne ya ɗauka kuma ya ƙara dinka mai, ya ce tun da shi mahaifina aka ce ba zai karɓi wayan nan ba sai an saka sim ɗin nan a ciki.
Na gane.
Ni kuma ya ce komai dare, lokacin ma fa 11 ta wuce, ya ce wallahi sai na je unguwan nan na je na karɓo. Sai ya ce mace ce fa, kuma yanzu dare yayi, ya za a yi ta tafi wannan unguwar? Sai ya ce wallahi sai na je na karɓo wannan layi.
Sim ɗin.
Eh, sai makocin nan namu ya ringa bashi haƙuri dai, ya bashi waya, sai ya karɓi waya a haka.
Na
Ba sim ɗin, ni kuma ban fito da sim ɗin ba, tunda ma kusan akan sim ɗin aka dake ni.
Aka yi dukan.
To shikenan.
Da gaba.
Eh, to shikenan.
Ya baki wayarki.
Ya bani wayata, na shiga cikin gida, sai na shiga, ina shiga sai na ga mahaifiyata a zaune, sai nake ce mata, "Umma, ke ma dan Allah ba kya son sa?" Sai ta ce, "Ki yi haƙuri, ina son sa, abin da kike so ai dole in so shi." Sai na ce mata, "Umma, Abba baya son sa, ban san me yayi masa ba." Sai yake cewa in sai ta ce yana son sa, kawai dai ya fi so da yake gama makarantar, ki ƙyale shi, idan kika gama sai a ƙare mai magana, amma yanzu ki ƙyale shi, ki dan janye daga gare shi, kuma ki daina barin shi yana zuwa gidan nan har ki gama makarantar, mu ga abin da Allah zai yi.
Ke duk wannan wa'azin baya shiga kanki?
Kana ji, a lokacin sai na ce mata to.
Ba mu amsa ba.
Yi duk kawai ni dai kawai ba abin da nake ganewa sai wanda zai ce mun in so shi.
Ana nuna miki yana makaranta, bai gama ba, ba shi da sana'a, ya haƙuri a ga abin da zai ba kya karɓar wannan ke?
A'a, a lokacin sai na ce wa mahaifiyata, to na karɓa.
A'a, da gaskiya ai ba mahaifiyarki ba lokacin, a kin koma gefe.
Eh, haka ne. A zuciyata na karɓa, amma kuma duk da haka a'a, idan na tafi in gani nake yi idan ba a gaisawa ana magana, ta yaya za a yi sai lokacin aure yayi kawai mutum ya zo ya ce gashi na zo aure kawai, tunda mun yi soyayya a baya, kawai aure na zo.
Ta ƙi
Wani aure ne damuwa ta.
Na gane.
Sai na ga cewa ai hakan ba zai yiwu ba.
Shi ne
Eh, sai na sami in sai nake gaya mata haka, sai ta ce shikenan, ki bari dai a hakan. Sai na ce mata to shikenan. Sai ya kira ni a waya a lokacin, sai nake ci Eh, na ɗora layin da rana.
Kin ɗora layin kenan? A gaban mahaifiyar ta ku ya kira ki?
A'a.
To.
Sai da ma na shiga makwata sai na sa layin, sai ya kira ni, yana ina sa layin ya kira.
Kamar ya san kin sa.
Eh, sai nake ce masa, dan Allah kakka kuma zuwa layinmu, dan in ka zo layinmu wallahi dama ya san mahaifina baya son sa.
To ya sani?
Ya sani.
Ya gano? Ko kin gaya mara?
Ya gano. Ban gaya mai ba, amma ya gano da kansa.
Ta yaya?
Ban sani ba wallahi.
To ke biya aka yi kika san ya san hakan? Faɗi mu ji.
Saboda na ce masa wallahi mahaifina ya ce idan ka zo wallahi sai ya sa an zane ka, kuma makocinsa ma ya ce ko shi ya ganka sai ya riƙe ka. Sai ya ce na sani.
Ba wannan ba, baiwa Allah. Ta yaya ya gano mahaifinki baya son sa?
Saboda idan ya zo ko gaishe shi baya amsawa. Kawai zai wuce, kuma ya ce min in daina kula shi, in daina shiga harkarsa. Na gaya maka ai mun daina zance da shi.
A'a, shi saurayin. Kin ce ya gano mahaifinki baya son sa.
Eh.
Shi ya gaya miki wani abu da kika yarda da hakan ko yaya? Ban gane ba.
Eh, saboda na gaya maka mun daina zance da shi, sai dai idan mun tafi hanyar makaranta mai fira da shi, idan ma za mu tsaya sai in ce mai a'a, kar abin ya dawo yanzu, kawai bara na tafi gida.
To ya taɓa furta miki ya ce ke ne fa kamar babanku baya sona?
Bai taɓa gaya mun ba, shi ma ya bar shi dai a cikin sa.
Ke fahimta kika kenan kawai kenan?
Eh, amma kuma abin da yasa na gane haka, saboda lokacin da na ce mahaifina ya ce sai an dake shi, sai ya ce da abin da ya faru ma ya sani.
Ke abin da muke nema kenan, yawwa.
Sai na eh, kana ji, to sai na yi tunanin ko akwai wani a layinmu da yake gaya masa halin da ake ciki ko ya daidai, ban sani ba. Kana ji, to sai ya ce min ya sani, eh.
Ƙara zuwa ƙofar gidanmu.
Eh, na ce kawai idan za mu yi fira gidan su wannan ƙawatawa, na ce kawai mu ringa haɗuwa ana.
Appointment kenan.
Eh, sai ya ce min to shi kenan. To sai ta kai ta kawo a lokacin idan na kira shi a waya na ce mai dan Allah ka zo, ina son ganin ka. Sai ya ce ba ni da lokaci.
Eh?
Ba ni da lokaci. Shi ba ka da lokaci, eh. In sa a wayata in ta kiransa, sai in mai kira 10 wallahi bai daga ba. Ina canja layi in na kira shi zaka ji ya daga ya ce menene? In ce mai ba komai, kawai dai na ga baka kira ni ba shine na kira in ji lafiyan ka kalau, kuma na kira ka a wayata na ji baka daga ba. To lafiya ta kalau. Sai in ce mai to shikenan. Kuma har a lokacin duk abin da yake faɗa ba na jin haushi, kawai sai in kashe wayata.
Haka.
A'a, duk inda zan shiga in fita in samu waya, sai na samu waya na kira shi. Sai zamana Sai zamana ya daina kira na saboda baya daga ma wayata.
Kuma kira da take kenan.
Kuma in zai daga wayata sai dai ni in sa kati in kira shi. Amma shi Eh, shi ya daina saka kati ya kira ni a lokacin, sai dai ni in sa kati in kira shi.
Shi ne ma zai iya ɗagawa.
Kuma in mai complain ya ki zuwa, sai ya ce min aiki ya mai yawa. Shi Eh, oho masa haka dai yake ce min.
Aikin me?
Shi kawai Shi kawai ya shiga busy.
Ko fara aka yi muku? Aka raba
Wallahi ban sani ba dai a lokacin shi kawai ya shiga busy. In dinga kiran shi, dan Allah ka zo, dan Allah yaushe za ka zo? Ki bari kawai idan na in an jima idan na fito Ko idan na ga da hali na biyo mu gaisa.
Amma kina ji, daga wannan ta taɓurzar da kuka yi da mahaifinki da kuma karanta masa wancan zazzar kika yi cewa dan Allah kar ya ƙara zuwa gidanku.
Eh, to shi ya haddasa wannan.
An kai sati ko wata da fara karɓar wannan wulakancin?
A'a, ba a fi sati ba, ba a kai ba, ba a kai sati ba.
Muna jin ki.
Lokacin sai in je gidan su ƙawata, har ma ƙawata idan ta fito za ta ringa cewa a ango ango, yana dariya dai za su gaisa. Ita kuma a lokacin akwai wani saurayi da take bala'in so ya yaudare ta.
Ita ma?
Eh, lokacin to har ma ya ringa ce mata ki yi haƙuri fa, sai haƙuri, ta dai ba ta haƙuri.
Ki kuma nan ke ma kina karɓa azabar ki.
Eh, in gaya maka ya juya mun baya. Kwata-kwata. To ni da mana gaya maka sisin za ba shiga take ba. Kuma lokacin ni ba wata sana'a ce da nima da zan da nake da ƙarfin da zan dinga siyan kati ina kiran shi ba.
Kina yan
Ba na ma da wannan kuɗin.
Sai kuɗin tara.
Ana cikin wannan abun sai muka gama makaranta. Ta lokacin sai na ce masa ya fito, ya kamata ya fito. Saboda lokacin kawai buri na ya ce ya fito, in ya ce ya fito duk rigimar da za a yi a gida za a yi ta, za ta ƙare, ni dai zan tsaya kai da fata cewa shi nake so.
Kin gama makaranta?
Sai yake ce mun,
Shi ya gama makarantar?
Bai gama ba.
To amma daga gama ki sai ki ce ya fito?
Eh, haka na ce mai, saboda haka aka yi alkawari, kuma mahaifina ya ce ba zan ci gaba da karatu ba sai dai in idan aure na sannan zan ci gaba da karatu.
To. Sai kika buga masa waya.
Shikenan sai na kiran shi, ranar ma ya zo.
Gidan?
A'a, ba gidan ba, makaranta.
Ok, makaranta kika sa ya zo.
Eh, in gaya maka har muka an ya fito sai nake sai da muka dawo muka je gidan su bebin nan muka haɗu.
Kin haɗar zance. Kin ce kin gama makaranta, kin kira shi a waya.
Eh.
Kin kuma ce ya zo makaranta, wanne za mu ɗauka? ‘Yan nan kalau kuwa? Ko dai abin ya zama ma sauraro. Allah ya zuwa daidai wannan gaban bara mu ɗan tsagaita saboda na ga ta shiga cikin wani yanayi ta fara karafkiyar zance. Ma da shiri na gaba.